نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna Asabar 11 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 28 ga wata na biyu a miladiya a shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'ujiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabar ta wannan wata mai daraja mai albarka, wata Ramadan, da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita a cikinsa. Muna duba wannan tafsiri na firiya da tafsiri na jagoran Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu ta'ala anhu. To wannan tafsiri kamar da ake duba shi yana da darussa darussa guda 56. Muna ɗorawa a yau a cikin darasi na ƙarshe na 56 ɗin, domin mun ƙarƙare na 55 a jiya. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah. Bayan ya yi basmala, ya yi ista'aza a farko, ya yi basmala, ya kawo salati ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi mai tattaro tafsirin ya ja waɗannan abayatai guda biyu wanda muke tabarruki da su. Ya himmata shaykh hidri lana bi hadha al-ma'adari wal tadifi bi nazaratin ta'ti lana bizafari. Suratul Ikhlas. Wannan sura an kira ta sura ta ikhlasi, wato a tsarkake Allah, yin al'amari dan Allah. Ita wannan sura tana da sunaye da yawa kamar yadda za mu samu a nan gaba. Kuma mun keto ta wasu surori, surori waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi baye-bayensa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin suratul Duha da muka biyo ta cikinta, mun ji irin baye-baye da Allah ya wa manzan Allah, da kuma surar da ita ma an ja dogon jawabai a cikinta, Suratul Kausar, Suratul Kausar, ba Kausar ba, Suratul Kausar, kafin ne, surar nan da take tilin baye-bayen da Allah ya wa manzan Allah. Inna a atainakal, mun yi bayani. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarada, an yi bayani. To waye yake wa manzan Allah baiwa? Allah. Inda rabbuka Allah ya ce, rabbuka Ubangijinka, Ubangijinka ya Rasulullah. Inna mu inji Allah. To kuma yau gaba ɗaya kat ita surar ta Allah ce, ita qul huwallahu ba, ita kuma ta Allah ce. Har ma da na zo nazarin nake cewa ni ban ga Modibbo ba, ina Modibbo na Alhaji Yunusa ne, yana zuwa da daddare nan ko baya zuwa? To ina yake zama? Tare ana ganin sa. Da yana kusa da sai dan taba shi ce to yau Modibbo fa, yau surar ta gaba ɗaya ce. Yauwa, surar ta gaba ɗaya ce. Yauwa, to ai an karanci inna ta nakal annabi aka ba, wadduha annabi aka ba, Fatiha annabi aka ba, to wai ba annabi?
Allah. To yau surar ta Allahu ce gaba ɗaya kenan. Mutum da baya nan ba zan taɓa abin da ya faɗo mu ba, a wuce wajen haka. Da saboda haka to ai an ce wani wai ɗan uwansa ne ya je aikin haji, shi kuma to da ya je ya ga abubuwa da yawa na walwala na abubuwa. Can ya je an yi wazana ta kiran sallah a zahar, ya ji murya rangada ɗauka su ku. To ka san ba za rabo da abun nan kamar yadda dai ake taɓa su da abun nan. Wai sai ya rabo kusa da wani ce mai gidan ne da kansa. To duk da baya in ya zo a gaya masa. Duk rabowa ya ce mai gidan ne da kansa. To ba mai gidan ba ne da kansa, aiki yake mai gidan. To wannan sura gaba ɗaya in ka kai ka kawo Allah ya yi manzo Allah kaza da kaza da kaza, to yau gaba ɗaya an zo kat. Qul huwallahu tana magana ne akan lamarin Allah. Yawwa, shine suratul ikhlas, makiya ce ƙwarai da gaske, tana da ainihin ayoyi guda huɗu. Allahu akbar wa la ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar wa lillahil hamd. Kuma tafiya ta taho tafiya da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Qul, ga ya musu ya Rasulullah, fili amri ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umartar annabinsa annabi Muhammadu. Ka gaya musu ya Rasulullah, huwa Allahu, shine Allah, huwa shine dai Allah, kuma Allahun shine Allah. Shi Allahun sunan duk da yanda ka juya shi Allahu zai koma. Alif lamun lamun ha'un, Allahu. In ka cire alif ɗin farko zai zama lillahi ma fi samawati. Idan ka cire lamun na biyu ma ka cire alif na farko, lamun na biyu ka cire, zama lahu mulku samawati. Idan duk ka cire alif da lamun da lamun ka bar ha'un, huwallahu, shine dai Allahu. Duk yanda ka juya Allahu ne. Ahadun ɗaya ne. To Maulana Shekul Islami sahibu tafsiri ya ce to ya kamata jama'a su saurara, kowa ya saurara kafin mu fara cewa komai ma. Yace ya kamata mu tattauna a wani abu, shine abin da ya ce qabala an natakallama fi tafsiri hadhihi surati nuqaddimu fusulan. Yace kafin mu fara cewa wani abu a cikin ainihin wannan tafsiri na wannan sura, za mu gabatar da wasu fasaloli, sai a tattaro hankali a ji. Wala Allah iya fasalolin kafin ma mu fara tafsirin mu ma, wala Allah lokaci ya cin mana. To inna a ɗaya na kal'am an yi bayanai wajen shafi 7, to ita wannan sai da aka yi shafi 10. Kulhuwallahu dai. Ya ce fasalin farko yana daga cikin falalar wannan sura, kowa ya tattaro hankalinsa ya ji, ya san cewa falalar Allah tana da yawan gaske ƙwarai da gaske. Irin waɗannan gajejjerun surori da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi lamana ya sa ba su da wahalar haddacewa, ba ƙaramar falalar Allah ba ce. Irin waɗannan surori da yawa muna kallon su ai ƙananu ne, ƙananu ne. A'a, ba ƙaramar sura a Alƙur'ani, mun yi bayanin wannan, sai dai gajeriyar sura. Kuma ni'imarsa ce da falalarsa ma ya sa al'umma musulmi dai da ya rayu, mu musamman dai a nan arewacin Najeriya, a ce mutum ya rayu bai iya ƙulhuwar lahu ba, kai ai abin da ɗan wahala. Yau wato irin wannan ni'ima ce da falalar Allah ta wala qad yassarnal qur'ana li zikri fa hal min muddakir. To bari dai mu tafi cikin bayanai. Yace abin da zan faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yace wannan sura, suratul ikhlas, ta yi daidai da ɗaya bisa ukun alƙur'ani, ita qul huwallahu. Kuma hadisi ne wanda Shaykhul Islam yake ishara a kansa, hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Yace wani mutum ne ya ji wani mutum, anna rajulan sami'a rajulan. Kaga na kira ce, wancan daban wannan daban. Da ta kai annar rajula sami'a rajula, to duk mutum ɗaya ne. A'a, anna rajulan sami'a rajulan, wani mutum ne ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu. To amma sai ji yana ta maimaitawa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad.
wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai ya dawo qul huwallahu ahad Allahu samad, yake ta maimaita qul huwallahu. Ah, to wannan mutum har ya kai sallar asuba yana karanta, yana ji ana karantawa. Saboda haka da gari ya waye, shi wancan wanda yake jin wannan karatu ga wancan mutum sai ya zo gurin manzan Allah, sai ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ka ji wani ya tsaya cikin dare sai qul huwallahu yake ta karantawa, qul huwallahu yake ta karantawa. Shi wannan mai kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan rahoto ko wannan labari, kaman yana karantar da abun ne, kaman a cikin ma'anarsa, yaya mutum zai zo dinga karanta qul huwallahu, babu inda ya sani ne sai qul huwallahu? Shine ma'anar wannan hadisi, kaman yana karanta abin da shi wancan mutum yake karantawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ah, to bari in gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da wanda raina ke ikonsa, ta yi daidai da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. To kaga ai gare da yaje ya faɗa, kaga mun ji ya kwakulo mana arziki. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tauhidi, babun nan na da'awar manzan Allah, kiran al'umma da yake zuwa kaɗaita Allah, hadisin 7,374 a cikin littafin Imam Bukhari. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abi Darda'i daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana so bayyana falalar wannan sura ta qul huwallahu, sai ya ga sahaban sai ya ce, ya ka ce a cikin ku kowa cikin dare zai karanci silisin Qur'ani, ɗaya bisa ukun Qur'ani, waye zai gaji? Ai ba gajiya ko? Za ku iya karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Sahabbai suka ji abin gingirin dan yi zufi 20 misali cikin dare, ai sai gwani, sai gwani. Shine suke cewa, ya Rasulullahi, a cikin mu waye zai karanci ɗaya bisa ukun Alƙur'ani? Sai manzo Allah ya ce, abin da nake nufi, karanta qul huwallahu kafa ɗaya daidai take da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani, in ji sayyidina Rasulullahi. To wannan hadisi shi ma Imam Muslim ya rawaice shi a cikin Kitabul Musafirina wa qasri salatul musafirina, kitabu salati lil musafirina wa qasriha, wato maganar sallar matafiya da kuma hukuncin takaita ta, a cikin babi na falalar karanta qul huwallahu, a hadisi na 344 kenan. Ya zo a cikin littafin Durrul Mansur wanda Aƙili ya fitar daga Raja'il Ganawi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk mutumin da ya karanci qul huwallahu kafa uku, to kaman ya karanci duk Qur'ani ne a falala, a falala, a falala. Yawa, kada mutum ya ce, to alhamdulillah, wahala da Qur'ani ma yake bamu yanzu a aje, bari mu ta qul huwallahu. Ba haka ake nufi ba, wannan falala ce ake magana. To wannan kenan. Mun dawo cikin tafsirin, yace falalar qul huwallahu, wanda ya karanci suratul Ikhlas, qul huwallahu ɗin nan sau uku, to kaman yayi katama Qur'ani ne, wato yayi ishara da hadisin da muka karanta. Abin da yasa aka faɗa haka, shi Alqur'ani ya zo ne dan a san Allah tabaraka wa ta'ala. Sanin Allah kuwa wato ya kasu a cikin sanin ayyukansa da siffofinsa da zatinsa, wato af'aluhu, sifatuhu, zatu. Wannan abubuwa guda uku suka tattaro ma'arifa. To qul huwallahu ahad ɗin nan kuma ta tattaro ma'arifa ta zati, san Allah zati. Abinda ita suratul Ikhlas, qul huwallahu, ta tattaro, ba wata sura da ta samu irin wannan gaba ɗayan a Alƙur'ani, ba wata sura ta samu wannan. To saboda haka ne fa'ala haza wal hadaratu salat, kan haka wato hadaratul af'al wa hadaratul sifat wa hadaratul zati, waɗannan hadarori guda uku ta zati da hadarar siffa da hadarar af'al, fahiya. To kaga ya zo kenan hakan. A hakika sun cika a cikin wannan siffofi guda uku, bit ta'arifi, Bi hadarati zati fali haza, idan an yi ta'arifi na hadarati zati, saboda haka ne warada ya zo cewa annaha ta'dilu sulasal qur'an, kaga tayi ɗaya daga cikin ukun alqur'ani. Shi ma wannan idan muka duba, Ibn Hajar ya fitar da hadisi a cikin littafinsa Fathul Bari, sharhin nan na Imam Bukhari, daga Qurtubi, cewa ita wannan sura ta Qul Huwallahu ta tattaro su manyan sunaye na Ubangiji. Duk sunayen Allah manya ne, amma akwai waɗanda ake takasisi a kansu. To wannan sura ta tattaro wasu sunaye na Ubangiji guda biyu, sunayen da wata sura bata tattaro ba, kuma sunayen da suke siffa ce ta kamala, ba a samu a cikin wata sura ba in ba ita wannan sura ta Qul Huwallahu ba. Yake cewa su ne Al'ahadu da As-Samadu. Allahu, wato Al'ahadu ɗin nan da As-Samadu, saboda su suna nuni ne waɗannan sunaye a bisa ahadiyya ta zati, abin tsarkakewa, abin siffantawa da dukkanin sifofin kamala. Bayanin haka, wato annal ahada yash'uru bi wujudihi, lalle faɗin suna na ahad, Allahu ahad ɗin nan, qul huwallahu ahad, tana nunawa, tana bayyana wa mai karantawa lallai akwai Allah ya samu wannan keɓantacciya wadda ba abin da ya tarayya da shi Allah ɗin. As-Samadu kuma yana bayyanawa ne, yana sanar da cika ta Ubangiji na kamala ɗin nan, domin dukkanin komai yana faruwa daga Allah ne, yana komawa zuwa ga Allah na ya jagoranci halitta, shine mai kulawa da halitta. To kaga As-Samadu tana nufin abin nufi da buƙata ne. Wala yatimmu zalika, wannan ba zai cika ba, ala waje tahqiqi, a bisa fuska ta tabbatarwa, illa liman haza jami'a khisalil kamali, cewa gaba ɗayan buƙatuwar halitta da kulawar halitta ta tabbata ga As-Samadu. To ai wannan ku ba zai tabbata ba sai ga wanda tattaran suffa ta kamala ta tabbata gare shi ne Allah. To wannan shine abin da yake magana. Wa zalika la yasluhu illa lillah. In ku kamala ce, kulawa da halitta gaba ɗaya da shu'uninta, ba wanda zai tabbatar da wannan ko ya tabbata ga kowa in ba Allah ba. Falan mustamalar hadhihi suratu ala ma'rifati zatil muqaddasa, yayin da suran nan ta tattaro sanin Allah a zati abin tsarkake wannan, kanar bin nisbati ila tamamul ma'rifa, wanda ya san haka kuwa ya danganta zuwa cikar ma'arifa a sanin Allah a cikin zatinsa da siffofinsa da aikin nan nasa, wannan siffa guda uku. Haka wannan karatu ya zo a cikin Fathul Bari a sharhin littafin Sahihul Bukhari, a cikin kitabu Fada'ilul Qur'an, babi da ya kawo akan falalar Qul Huwallahu. Mu koma cikin dai tafsirin na matanin da aka rubuta kenan. Yace wannan sura ta Qul Huwallahu, manzon Allah sallallahu alaihi sallama wata rana yana tsaye, annabi yana tsaye tare da mala'ika Jibrilu alaihi salam. Fa aqbala Abu Zarrin, annabi yana zaune yana tsaye da shi da ainihin mala'ika Jibrilu, sai sahabin manzo Allah wanda ake kiransa Abu Zarril Gifari, wanda duk masu karatun hadisi dai suna jin ana cewa an Abi Zarril Gifari ko qala Abu Zarril Gifari ko anna Aba Zarril Gifari, ya danganta da juye-juyen nahawu. Abu Zarrin nan dai sai ya tunkaro su manzan Allah. Yana towa sai mala'ika Jibril ya ce da manzan Allah, "Ya Rasulullahi, wannan fa Abu Zarril Gifari ne, ga Abu Zarril Gifari nan." Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Jibril, "To ku kuma mala'iku kun san Abu Zarri ne? Ai ta muke Abu Zarri a cikin mu da yake kurum." Manzo Allah ya tambaye mala'ika Jibril, "Shin kun san mala'ika, kun san Abu Zarri Gifari?" Sai mala'ika Jibril ya ce, "A yo, ai Abu Zarri Gifari ya fi shuhura a cikin mu mala'iku, ai mun bi sanin sa. Ai yanda kuka san Abu Zarri Gifari a nan duniya, to kaɗan ne a cikin san da kuka yi masa. Ai a cikin mala'iku ai kowa san Abu Zarri Gifari, ai mashahurin mutum ne a cikin mala'iku, yana nan duniya yana can ya shuhura. Ai mashahuri ne a cikin A cikin mu mala'iku, in ji shi mala'ika Jibrilu. Faƙala, sai manzo Allah ce, a to kaman yaya sanin da hukaiwa Abu Zarr Gifari? Sai shi mala'ika Jibrilu ya ce, bisigarihi fi nafsi, abin da ya sa mutum ne mai tsantsar tawalu'u, baya ganin kansa kowa ne shi. To kaga wannan falala ce ta tawalu'u, matsayin da ake samu a bisa ƙasƙantar da kai. Sai ya faɗa ka yace kuma darajar da ya samu, yawan karanta qul huwallahu, yana yawan karanta qul huwallahu. Yanzu me ake gaya mana anan? Ni shine saƙon ai. Shi zai wani salami yace kafin mu fara tafsiri ba sai an ji wace ce qul huwallahu tukuna. Ka haddace, kana ganin kamar baka haddace komai ba ko? Saboda ka haddace ka raina ta, saboda an baka damar ta. Ka san mutum abin da ya fi yawa sai ya ga kamar ba shi da wani ma wannan. Saboda haka Abu Zarr Gifari ya samu shuhura a cikin mala'ikun Allah saboda yawan karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ko wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To ga wani ma a dai qul huwallahu, wani mutum ne yana jagorantar mutane sallah a masallacin Quba. Shikenan, duk lokacin da ya zo sallah da jama'a, sai bayan ya karanta Fatiha sai ya fara karanta qul huwallahu. Idan ya karanta qul huwallahu, in ya je ƙarshe, to sannan sai ya karanta musu kuma ya haɗa musu da wata sura. Amma shi dai ƙa'ida ce, in za ka bi shi sallah, in dai ya yi Fatiha a karatun fili, to ka tabbata sai ya haɗa ma da qul huwallahu a farko. Sai ya fara qul huwallahu, sannan in ya so ya shiga wata sura. Haka ya dinga yi, ya dinga wannan aiki. Saboda haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga wannan abin, kai, me yasa zai dinga mana haka? Sai kai karasa gurin manzon Allah. Sai ga ya Rasulullahi, ga limamin mu na masallacin Quba, amma duk sanda ya zo sallah, duk lokacin da ya karanta Fatiha sai ya karanci qul huwallahu. Yana yawan karanta qul huwallahu kafin ya karanci wata sura. Shine ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Su abin da suka ce da wannan limami, ko dai ya bar wannan qul huwallahu a kullum, ko kuma in ya karanta ta ba zai ƙara wata sura ba. To abin da zai kenan shine imma an tatruka hazihi surata aw taqra'aha wahda. Suka kawo ƙarasa gurin manzo Allah cewa lalle a nemi wannan mutum, ko dai ya tsaya a iya qul huwallahu, ko kuma ya ƙyale qul huwallahu ya kama wata sura. Su abin da suke so kenan. Ƙala, sai shi wannan mutum ya ce, la atrukuha abadan, in dai maganar mamu ne da za su takura min su ce sai na bar karanta qul huwallahu, ni ba zan batta ba har abada. Kamar yadda muke yawan karanta wa innaka la ala khuluqin azim ɗin nan. Sai ce shi ba zai bar qul huwallahu har qul huwallahu ba. Yace in shi'tum qaddamu imaman gairi. Ma'ana da ma'ana, ma'anarsa kuɗayin limancin nake ni ma limanci ne, in kun ga dama ku nemo wani ya muku sallah, ni ku banni. Shine ma'anarsa anan. Yace in kun ga dama ku nemo wani limami, in kun ga dama kuma ku banni. Wa amma ana fala atarku hadhihi sura abadan, amma ni in bar qul huwallahu, na saba da ita, ba zan batta ba. Yawa, ba zan batta ba, ba wai na ciya nake a bisa jagorancin mutane ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji abin da wannan ya faɗa wa mamunsa ɗin nan, na ciye sa akan qul huwallahu, manzo Allah sai ya ce, to kai me yasa ka gaya musu haka? Walima zaka, me yasa kace kai kullun sai kai qul huwallahu? Qala, sai shi mutumin yace, inni uhibbuha ya Rasulullah, ni wallahi ina son qul huwallahu, ni santa nake yi. Qala, sai manzo Allah ya ce, hubbuka iyyaha adkhalaka aljannata. To yanzu shikenan, ka can ka san da kake qul huwallahu, kai dan aljanna ne. Ya ci kan dan aljanna ne, rashin jini rashin ba ba. Kai ma in kana son qul huwallahu ka shiga. Ai sai ne saƙon. To wannan hadisi ne, akramakumullahu, a cikin Sahihul Bukhari.
A cikin tarjama ga wannan babin tattara ya halatta a haɗa surori a cikin raka'a ɗaya, shine wa khurujin min suratin ila suratin aw ruku'in qabla tamami surati. Duk mun karanta wannan a cikin fiqh. Ya halatta bayan mutum yayi Fatiha ya karanci sura gaba ɗaya, ya halatta ya karanci rabin sura, ya halatta ma ɗan adam ya fita daga wata sura ya shiga wata sura in yana karatun Qur'ani bayan yayi Fatiha dai. Wa qara'u ma tayassara min al-Qur'an, kamar mutum ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, an gane ai. Wadduha wal layli idza saja, qul huwallahu ahad, min al-jinnati wan nas, Allahu akbar. Wanda sai kai ya haka, ce a ya halatta ai haka, dai ya halatta. Saboda haka wannan shi ma haka ya kawo, Imam Bukhari ya kawo cikin ya halatta hada surori biyu a cikin raka'a ɗaya a cikin Kitabul Azani. A hadisin nan daga Sabit, daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, yace wani mutum daga cikin mutanen Madina yana jagoranci a masallacin Quba. Saboda haka duk lokacin da ya zo buɗe karatu sai ya karanta ainihin Suratul Ikhlas, yana yawan karanta ta kafin ya karanta wata sura. Har dai idan ya gama qul huwallahu sai ya kawo wata sura. Saboda haka yana yin wannan karatu, suka kai karasa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yanda a jawabi ya gabata. Wannan tahqiqin inda karatun ya fito yake. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, yace san qul huwallahu yake. Manzo Allah yace to san da kake mata ta shigar da kai aljanna. Imam Bukhari da Muslim ma sun fitar da hadisi daga sai da Aisha, Allah kare da gare ta, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya turo wani mutum sahabi a sariya. In an ce sariya, yaƙin da manzo Allah ya turo wasu sahabbai amma manzo Allah baya ciki. Saboda haka da aka sa jagoran wannan sariya da ya tafi, shi da shine kwandan jagora yaƙin, sai ya dinga yin sallah da qul huwallahu, ya dinga yin sallah da qul huwallahu. Duk sanda zai zo shi qul huwallahu ma yake, ba ma ya dora wata sura. Da ya fatiha qul huwallahu, da ya fatiha qul huwallahu. Falan ma raja'u, da sahabbai suka dawo sai suka je gurin manzon Allah, shine zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abinda wannan mutum jagoran su ya dinga yi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik. Ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Fa sa'aluhu, sai suka tambaye shi. Fa qala, sai ya ce li'annaha sifatur rahman, ai ita qul huwallahu sifa ce ta Allah ar-Rahman, wa ana uhibbu an aqra'aha, kawai naji ta kwanta min ne, ni ta kwanta min in dinga karanta qul huwallahu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce to tunda ya faɗa haka, akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah yuhibbuhu, Allah ma yace yana son sa. Duk wanda yayi da mu muna yi da shi. Tunda yana son qul huwallahu, to shikenan muna son sa. Ina fata an gaji ta yi buƙatar majiyaji sallah. Me kake nema ne? Ba san Allah da manzo Allah ba? To qul huwallahu tana sawa Allah ya so bawa. Haka yazo a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabut Tauhidi, babin nan da yazo a cikin kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa al'ummarsa zuwa kaɗaita Allah. Hadisin yana da lamba ta 7375. Ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin kitabi na salatul musafirin wa qasriha, babin nan na falalar karanta qul huwallahu ahad, hadisi na 1344, kamar yadda karatu ya gabata. To dai muna jin yadda ake warwaro mana falala ta qul huwallahu. Daga Islami yace to kaga anan a ilimin hadisi, a sanin mecece sunnar manzan Allah, sunnar manzan Allah, aikin manzan Allah, ko umarnin manzan Allah, ko abin da aka yi a gaban manzan Allah ya tabbatar, shikenan Allah ya karɓa. To wannan ai takariri ne. Shin wancan limami na farko da yake karanta qul huwallahu, kafin ya karanci kowace sura bayan Fatiha sai ya karanci qul huwallahu, sannan ya karanci wata sura, sashi akai? Annabi ne ya gaya masa? Shi ya ji abin ya yi masa sai ya ga alhairi ne, kuma har aka ce bari, yace shi ba zai bari ba sai da aka zo gaban manzo Allah kuma aka tabbatar masa cewa abin da kai yayi daidai, tunda babi ne na ihsani kurum. Sannan shi ma wannan kwamandan da Annabi ya aika cikin tawagar sahabbai, ai ba Annabi ne ya ce da shi ka dinga yin qul huwallahu har a dawo ba, amma daga ƙarshe shi buƙatarsa ta biya, ai buƙatar majaji sallah. To wannan shi ake kira taƙariri, wato abin da aka yi A gaban Annabi ko aka zo aka gaya manzo Allah labarin wane kaza yake yi, sai Annabi ya ce to shikenan, wannan ya abin ya riga ya yi. Wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa, a cikin ainihin Sahihul Bukhari yake. To, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Tabuka. Ka san yaƙin Tabuka an je amma ba a kafsa ba. Eh, shi yaƙin Tabuka mun karanta shi a hadisi, an je an shawo wahalalu amma dai ba a yi yaƙin ba. Wani ƙasar da ake sawa muna yan dagwai-dagwai, mutanen ƙaura marauta ɗan Marwana, mutane 70,000, wane ne, wani ƙasar ne dai na zaburarwa. Eh, abin bai inganta ba dai, amma dai yaƙin Tabuka an je ba a yi ba. To, a wannan yaƙi na Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana can, kafin ya dawo sai ga gajimare ya lulluɓe sama gaba ɗaya. Manzo Allah sai ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce to wannan gajimaren fa? Sai mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullah, abin da ya sa ka ga wannan gajimaren, kunzumin mala'iku ne, cacirin da mala'iku ne waɗanda suke saukowa don su yi sallar jana'izar Mu'awiyatu ɗan Mu'awiya. Mu'awiyatu ɗan Mu'awiya ne ya rasu. Yanzu wannan gayyar da ake, kamar yadda kake gani idan wani babba ya rasu a ƙasa, idan babba ko shugaban ƙasa ko gwamna ko tsofaffin gwamnoni ko makamantin wannan, ba iyafar kake gani manya suna ɗauko jiragai ba? Ko ba ka gani wannan? Waɗannan su zo kawai kaga iyafar ana ta sauka da motoci, manya suna zuwa saboda sallar wani babba da ya mutu. To wannan haka Allah ya yi wa mai karanta ƙulhuwan lahu. Dan shine ƙarshen karatun. Mu'awiyatu ɗan Mu'awiya shine ya rasu. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi malaika Jibril ya gaya masa. Duba lamba ta biyu, Ibn Sa'ad da Ibn Daris ya sarrawaita hadisi da Imam al-Baihaqi a cikin Dala'il da kuma a cikin Sha'ab ta wani ɓangare daban, cewa daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara yadda ga Sayyidina Anas, yace wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Tabuka, sai rana ta kullu, fadala'ati shamsu, sai rana ta kullu za ta yi min a wani wuni, bai ba'a, tana da haske, wasu a'in da taratsatsi, wa nurin, da kyalkyali, dan da dai da haske ne, diya'un, shu'a'un, nurun, da haske ake karantawa. To tunda Laraba suna da irin wannan kalma, mu ma sai mu ce da haske da tartsatsi da kyalkyali, mu ma mu shiga namu yaran, mu ma mu ara. Yauwa, haka ranar ta zo. Ya ce ba mu ga irin wannan hasken rana ba a baya kafin irin wannan rana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana mamaki saboda kyalkyalin wannan rana da haskenta. A take sai mala'ika Jibrilu sai ya zo wa manzan Allah. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Jibrilu, wannan hasken ranar yau da ake yi da kyalkyalai, me ya jawo wannan rana? Ba mu taɓa ganin irin wannan haske ba ka. Ƙala, sai mala'ika Jibrilu ya ce ah, yo ai Mu'awiyatu dan Mu'awiya ne Allaisi ya rasu a Madina a yau. Allah ya turo mala'iku 70,000 za su zo sallar jana'iza. Sai manzan Allah ya ce ah, to shi Mu'awiyatu dan Mu'awiya wani aiki yake haka har ya sami irin wannan matsayi, ya Jibrilu? Sai shi malaka Jibrilu ya ce ah, yo ai Mu'awiyatu dan Mu'awiya a rayuwarsa yana yawan karanta qul huwallahu ahad, a tsaye yana karantawa, a zaune yana karantawa, idan ya kashin gida yana karantawa, yana tafiya ma yana karantawa, dare da rana karanta qul huwallahu kurin yake yi. To wannan matsayin sirrin qul huwallahu ne ya kai shi nan. To kai ba ake gaya wa da ni, kai ka bar wannan? Yauwa, ai bayani ake maka. To kai ma fa ga dama, qul huwallahu nan da kake ganin ka iya tun kana yaro, to sirri Allah ya baka babba. Shi ne mala'ika Jibril ya ce da manzan Allah ya Rasulullahi, to kai ma ka yawaita mana, domin ita dangantuwa take yi zuwa ga Ubangiji, Ubangijinku, Ubangijinmu. Wanda ya karanta ta ƙafa 50, wanda ya karanta ƙulhuwallahu ƙafa 50, Allah zai ɗaga darajarsa, shine rafa Allahu lahu 50,000, Allah zai ɗaga darajarsa daraja 50,000 Allah zai bashi. Wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, to zai samu daraja a wurin Allah, daraja 50,000. Za a sarayan masa da zunubansa, zunubai 50,000. Kuma za a rubuta masa kyawawan ayyuka hasana 50,000, wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50. Ita kuma hasana wani pass ne da ake bayarwa idan an je lahira. Duk wanda ya je da wannan kati, kamar yadda kake gani ana gayyata gidan gwamna ko gidan shugabannin ƙasashe ko wani abu, ana ba da wani ɗan kati, in ka bayar a gate sai a baka wuce. To ita hasana, duk wanda ya je fagen lahira da wannan hasanar, to dan aljanna ne. To wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, kaga bambancin ilimin addini kenan da na zamani. Idan a aji aka sa ka aka koya ma ilimin zamani na chemistry ne ko na physics ko na meye, to wala Allah kafin ka samu aikin za ka dan daɗe kafin ma ka gama makarantar. Amma ita wannan qul huwallahu 50 da aka ce, a yanzu ma za ka iya fara. Kaga an koya ma kuma an ɗauke ka aiki, daman kana ciki. To ita hasana 50,000 ɗin nan fa, ƙwaya ɗaya in bawa ya je da hasana fagen kiyama, to ɗan aljanna ne. To kai kuma me kake da ba za ka yi ba? Ba sai ka daure kai ta yi ba? In ka yi nima ka sa min, ka sa ni a ciki. To shine wato ya ce wa man zada zada Allahu lahu. Kai idan mutum ya ce to ai shi ba ma 50 zai yi ba, tunda abin ya zama haka, bari in yi 50 sau biyu ko in yi 50 sau uku. To dai kana ƙarawa Allah yana ƙara ma, kana ƙarawa Allah yana ƙara ma. To wannan yana daga cikin dai cikin wannan falalar wannan sura. Qala Jibril, sai malaika Jibril ya ce, hallaka an aqbida al-arba fa tusalli anhu? Ya Rasulullahi, kana so yanzu in ma ɗai in tattaro ma ƙasar in jawo ta yanzu ka ga Madina, har kai ma kai sallas, kai ma kai masa sallah ta ga'ib? Manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. Shine manzon Allah ya yi masa sallah shi wancan, ma'ana ga mala'iku a can kuma annabi ya yi sallah yana can, yana cikin Darul Mansur, yana cikin, an kawo shi a cikin Sunan al-Baihaqi al-Kubra, babin nan na sallah ta mamaci idan ya zama na ba a tare da shi, shine salatul ga'ib kenan. To wannan kenan. Mun dawo cikin a shi dai wannan tafsiri, inda ya ci gaba da cewa qala walima haza? Sai manzo Allah ya ce me yasa Muawiya dan Muawiya ya samu wannan? Qala, sai Jibril ya ce kasiran ma kana yaqra'u qul huwallahu ahad, yana yawan karanta qul huwallahu ahad. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga wata falalan ma ta qul huwallahu inda ya ji sahibul baidati ya ce man awa ila firashi, wanda ya zo bacci, duk wanda ya je kwanciyar bacci ya zo zai kwanta, an gane ai, wa nama ala yamini, ya zo ya kwanta da dama, wa qara'a mi'atan min qul huwallah, sai ya karanci qul huwallahu kafa ɗaya shi kuma. To iza mata, ran da duk mutum ya mutu, ko a wannan kwanciyar ko a wata, ko ran da zai mutu, yunadi munadi, mai kira zai kira, mala'ika ne. Falalau wanda in ya zo bacci ke karanta qul huwallahu 100 kenan. Sai mala'ikan ya ce sirbiya minika hatta ta da kulal jannata, tafi ta ɓangaren dama har ka shiga aljanna, saboda falalar qul huwallahu, saboda falalar qul huwallahu. A kiyaye iya karatun har ma ta qul huwallahu, Allah ya kiyaye dai, qul huwallahu take. To kaga shi wannan hadisi da muka faɗa a wannan ɗin nan, shi kuma wani hadisi ne? Duk fa an tattaro kitabu wa sunna ne a cikin firiya da tafsiri. Shi firiya da tafsiri shine kitabu wa sunnati, alqur'ani da hadisai ne a cikinsa. Imam Tirmizi ya fitar da hadisi daga sunaninsa daga sayyidina Anas dan Maliku daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya je zai yi bacci, to idan ya je bacci ya kwanta da dama ya karanci qul huwallahu kafa 100, to lallai idan ranar tashin alkiyama ta yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce da shi, ya kai bawa na, shiga aljanna ta dama. Ya zo a cikin Sunanin Tirmizi a cikin kitabu fada'ilul Qur'an, babin nan a cikin abin da ya bayani cikin suratul Ikhlas, hadisin 2823. Ko iya nan muka tsaya ai mun ji qul huwallahu. To kuma gashi da saura, mu koma cikin shi dai littafin har yanzu na tafsirin.
Yace wa warada, ya zo cewa anna man qara'aha 50 marra. An dawo ta 50 ɗin, wancan 50 ɗin daban, wannan kuma falalta daban. Wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, ghafara Allahu lahu dhunuba 50 aman. Wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, Allah zai gafarta masa zinuban shekara 50. To kai shekara ka nawa? Kai shekara ka nawa? Tunda 50 ba zai ƙara wata 50 ɗin ba. Amma a nan ba fa sai aka yi to ka ce alhamdulillah, tunda yanzu an gafarta wancan kaf, bari mu taɓargara iya san rai. Ba haka ake nufi ba. Ka san ɗan adam da neman ƙofa. Yauwa, ɗan adam da neman ƙofa, ba haka ake nufi ba. Falala ce ta Ubangiji. To wannan shi ma hadisin Darimi ne ya fitar da shi a cikin sunaninsa daga Sayyidina Anas dan Maliku, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanci qul huwallahu kafa 50, Allah ya gafarta masa zunubansa na shekara 50. A cikin sunanin Darimi, a cikin kitabun nan na falalar Qur'ani, babin nan na falalar karanta qul huwallahu ahad Allahu samad zuwa ƙarshen ta, hadisin 3300 da ƙwaya uku. Wa kasira ma anan nake ta da yawa mutane irin waɗannan surori da ne magana za su haddace ne da muka zo ina da na kalman irin wannan bayani, har sai mutum ya karanta kwala, sai wani dinga kallon cewa to ai kaman bai iya Qur'anin ba. A ai Qur'anin ne ai, in ba da karatu ba a ji haka. To saboda haka a shagalta cikin a bara to kai ake zaburarwa, saboda fallar qul huwallahu tana da kala kala. Saboda ba suna da wata ka'ida cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. In ka ji abu sunansa yayi yawa, to amfaninsa ne yayi yawa, ɗaukakarsa ce ta yawa. Wala ha asma'un kasira, tana da sunaye da yawa. Malamai wasu sun bayyana irin waɗannan sunaye na qul huwallahu wajen guda 20 ga su. Wancan sunanta kaga dai muna karanta ta suratul ikhlas. Suratul ikhlas, ma ma'ana al ikhlas? Yin abu dan zatin Allah. To wannan ɗaya daga cikin sunanta ne. An kira ta ainihin bayan ikhlas, an kira ta suratul tafrid, wato tafrid, kaɗaitawa. An kira ta suratul Tajrid, nan ma dai ba wani sai Allah. An kira ta suratul tauhidi, an kira wato kaɗaita Allah. An kira ta suratul najati, surar tsira. Ai ka ji tsiran da ake yin an karanta ta, domin duk wanda ya karanta ta ya tsira daga azabar Allah, ita qul huwallahu. An kira ta suratul nisba, wato saboda me? A tauhidin Allah take dangantaka kadai, ba wani abu ta faɗi labari ba, kissar kowa a ciki. Kwaɗai ita qul huwallahu magana Allah take yi, saboda abin da ya zo a cikin dalilin saukarta ita qul huwallahu ɗin. Saboda su Larabawa mushrikai ne suka ce da manzan Allah, ya Rasulullahi, kana cewa Allah, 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 wa ilahukum ilahun wahid. Su suna da gumaka sama da 360, suna bauta musu adadin kwanakin shekara. To shine suke tambayar manzan Allah, siffanta mana ubangijin naka, siffanta mana Ubangijinka, shin na katako ne ko na taɓo ne ko na azurfa ne ko na tagulla ne? Sai shine Allah ya ce da manzo Allah, ga musu Allah ɗaya ne. Shi sa aka cewa tunda sun ce a dan a siffanta musu dangantakar yaya yake, to an kira ta suratul nisba din. Fahiya nisbatullah, tana dangantuwa ne a tauhidi kawai. An kirawo ta surar wilaya. In mutum yana yawan karanta ta sai ya zama waliyi, sai ya zama waliyin Allah. To kaga ko wanda ya zama waliyin Allah, ai ruwa ta sha. Shine wanda ya dawama a karanta ta yana zama daga cikin bayin Allah. Ana kira karanta ta suratul ma'arifa, ta sanin Allah, domin duk wanda ya san hakikanin abin da take magana kana arifan billah, ya zama masanin Allah. Ana kiranta suratul jamal, duk ba sunan qul huwallahu ne, domin jamala Allah tana ciki. Ana kiranta suratul nuri. Kaga a can akwai suratul nuri asalan, to ita ma wannan din an kira ta suratul nuri. Ita suratul nuri ita ce suratul anzalnaha wa faradnaha.
To ita ma wannan an kira ta suratul nuri. An kira wannan sura muqashqashatun, al-muqashqashatu, al-muqashqashatu an kira ta da wannan. Abinda ake kira al-muqashqashatu, wato kuɓuta, al-mubarri'a, mai kubutarwa, mina shirki. Duk wanda ya san qul huwallahu da gaske, to ba mushriki ba ne. Yawwa, ya yarda da Allah. An kirawo ta ma mu'awwaza, tunda za a ci karo yanzu nan gaba da qul huwallahu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nasi. To ita ma tana daga cikin mu'awwaza, li'annaha ihdal mu'awwazat as-salas, ɗaya daga cikin mu'awwazai ne guda uku. An kirawo suratul ikhlas, qul huwallahu, da suratul asas, wato asas, foundation ɗin abu, shiliga ɗan al'amari. Li'annaha, domin me yasa aka kira wata sura ta ta'asisi, assasawa? Ussisatis samawati saba wal arduna saba ala qul huwallahu ahad. Da saman bakwai da ƙasan bakwai an gine su ne da sirrin qul huwallahu, au asasu dini, ko ginshiƙin addini. An kira wannan sura muhabara, wato da an karanta ta mala'iku suke halarta, wato a bar halartowa. Li'anna inda qira'atiha tahdurul mala'ikatu, domin ana karanta qul huwallahu to mala'iku ne suke zuwa su baibaye gurin. Yanzu duk muna tare da su. Yau duk muna tare da su, mala'iku rahama. An kira wannan sura muzakkira, mai tunatar da bayin Allah Allah. Tuzakkiru qari'aha, tana tunatar da mai karanta ta Allah. Tuzakkiru qari'aha Allah tabaraka wa ta'ala, shine ƙa'idar larabcin. An kira ta suratul samad, tunda a cikinta Allahu samad yake. Shi wannan as-samadu, masana sun ce hatta wannan sirri na garin Kano na ɗaukakar cinikayya ɗin nan, Sarki Abdallah sunan as-samadu yasa aka dinga ja lokacin da za a kafa kasuwar Kurmi, tawashi dukkanin kasuwancin Kano. Yau gashi abin da ya zama. To wannan sura na as-samadu, kamar yadda yake daman da sunan Allah ake roƙon Allah. Duk wanda zai roƙi Allah, ya roƙi Allah da sunan Allah. Walillahi al-asma'ul husna, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sunaye kyawawan sunayen ne na sunayen nan na Allah ne. In za ku kwankwasa, ku kwankwasa su halar Allah da ƙofar Allah da sunansa. Da ka kira wasu da sunansa, shikenan. Duk wanda kake nema, ai dama kowa rayuwa suna za ka kira, ko suna linzami. Da ka ce Allahu, ka san adadinsa 66 ne ko? Ar-Rahmanu fa nawa ne? Ina masu hisabun ne? Wasu manta ko ba ku son ku ba da asarara mala wani tsamiya, ku ne masu lissafin. To haka dai da sunan Allah. To as-samadun nan yana nan da sirrinsa. An kira ta suratu bara'a. Kaga kana da bara'atu minallahi wa rasulihi, wannan baran-baran akai da kafirai. Ita kuma wannan baran-baran akai da shirka gaba ɗaya, aka koma zuwa ga Allah. An kira ta kamar yadda muka faɗa suratul nur ɗin nan da sauran sunaye. Hazihi ba'du asma'iha, wannan su ne sashin sunayenta ita wannan sura. Haka al'alusi ya kawo a cikin Ruhul Ma'ani na suratul Ikhlas da ya kawo adadin sunayen qul huwallahu. Wa fi asari, ya zo a cikin asari, anna rajulan, wani mutum, qara'aha, ya karanci wannan sura ta qul huwallahu. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna hadha abdun Arafa rabbahu." Wannan da kaga ya karanta qul huwallahu, wani bawa ne wanda ya san ubangijinsa. Haka nan ya zo kamar yadda Imam Nasa'i ya fitar da Bazzar daga Ibn Marduwiya da sanadi sahihi daga Abdullahi ɗan Unaisun. Abdullahi ɗan Unaisu ya ce: "Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ba'a yadahu ala sadri." Wata rana manzo Allah sallama sai ya ɗora hannunsa akan ƙirjina, in ji shi Abdullahi ɗan Unaisu. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce da ni: "Ƙul, faɗi." Falam adri ma aqulu. To annabi ya ce in ce, in ce, to amma ni ta yi mun ƙul, ni ban san abin da manzon Allah yake nufi ba in ce. Sun maƙala, sai annabi sake cewa: "Kaga kai, ƙul ɗin da na gaya ma, ƙul huwallahu ahad, karanci ƙul huwallahu." Fa qultu, Sai na karanci qul huwallahu hatta faragtu, har sai da na gama karanta ta ƙarshe. Sun maƙala, sannan sai manzo Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaki, karanci qul a'udhu bi rabbil falaki. To nan ma sai na karanta har zuwa ƙarshe. Sun maƙala, manzo Allah ya sake cewa qul a'udhu bi rabbin nas, karanci qul a'udhu bi rabbin nas. Fa qultu, ita ma sai na karanta ta hatta faragtu min ha, sai na hadda sai na ƙarshen ta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce hakaza, to kaman yanda na gaya ma haka, fa ta'awwiz, ka nemi tsari. Wa ma ta'awwazal muta'awwizuna bi mislihim qad, duk abin da bawa yake neman na tsari daga sharrin halitta gaba ɗaya, ba su kai ya karanci qul huwallahu da falaki da nasi ba. Eh, ba su kai ya karanci qul huwallahu da falaki da nasi ba. An kira wata suratul mani'a, wato sura mai gagarantarwa, wato mani'a, duk abin da aka nufa na sharri na ɗan adam aye aye a bakka daram. To an kira qul huwallahu da wannan suna mani'a. Ila limara ibn Abbas, saboda abin da Abdullahi dan Abbas ya rawaita, annahu ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, qala lin nabiyihi, ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama hina araja bihi, a daren da Allah ya Isra'i da Miraji da manzan Allah, sai Allah ya ce a ɗaituka suratul ikhlasi, a cikin baye bayan da na baka fa na baka qul huwallahu, wa hiya min zakair kunuz arshi. Wannan qul huwallahu da na baka ya Muhammadu suna daga cikin manya-manyan ajiye-ajiye na ƙura adaka da Hausa. Yawa, Allah ba shi da adaka, tunda da Hausa muke karantawa dan ba Hausa ya gane muke magana. Yawa, kada wani ce mun ce Allah yana da adaka. Zaka'ir ma'ajiya, zaka'ir ne a cikin abin hadisin da ya karanta, ma'ana ajiya ta ƙarshe. Allah yake tunatar da manzo Allah, yake cewa na fa baka qul huwallahu a cikin abin da na baka fa na baka qul huwallahu, yana daga cikin taskokin al'arshi na. Wahiyal mani'a, domin ita sunanta mai hanawa, tamna'u qurbatil qabri, tana hana dukkanin bakan cikin kabari ma. Duk wanda yake so ya tattali a kabari to ya yawaita karanta ta. Kuma alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara yana daga cikin baiwar da Allah ya bamu, kullum sai mun karanta ta, ko a da'ira ne, kul huwallahu 11, kul huwallahu kafa uku, kul huwallahu ba a yi ne, ko in an zo shafa'i da wutiri. Ai wanda ya karanci wato tsarin shafa'i da wutiri na mazhabar Malikiya, raka'a farko a shafa'i sabbi hisma rabbikal ala ake karantawa, ta biyu qul ya ayyuhal kafirun, ta uku fa qul huwallahu da falaki da nasi. Kaga an hada ma wani sirri ne kai baka sani ba. To kaga ana so kullun kada ka bar lamarin Allah, kullun ya zamana kana cikin tattaunawa a cikin gabatar da lamarin ka zuwa ga Allah. An kira ta a munaffira, mai kora, domin idan shaiɗan yana kusatar ɗan adam ya karanci qul huwallahu, to shaiɗan guduwa yake. Shaiɗan guduwa yake. Ila limar wuya annahu alayhi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ma, wato da aka kira ta bara'a ɗin nan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana karanta ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ya kubuta daga wuta. To haka dai abin yake, ga lokaci ya riga ya ja. A nan Shekar Islam ya ce wa hazihi sura, wannan sura abin da ya faɗa kenan, ya ce nazalat, ta sauka ne, ta sauka, dalilin saukar lamma sa'alu Rasulallah, lokacin da kafirai suka tambayi manzan Allah. To ina gani a wannan za mu aje darasi sai gobe in Allah da sai mu ji ci gaban ina aka dosa kuma bayan abubuwan da aka karanta. Yan uwa, ragowar 'yan mintocin mu kaman guda uku haka zuwa huɗu. Lallai duk wani musulmi a duniya a yanzu, ko meye ra'ayinsa, ya taimaki ƙasar Iran da addu'a, domin su kafiran duniya, ma'ana abin da ya sa na kawo haka, wannan farmaki na yau wanda Amurka ta kai wa Iran, duk da yake ita ma Iran ɗin ta mayar da martani, inda ita ma ba kan wallasa ba ce. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna, sai dai rashin gumakai, ba gumaka ba, gumaka daban, gumakai daban da Hausa. Gungume na ice jam'insa Gungume na ice wanda ake gasa balangu, a gaya wa 'yan zamani yanzu don su gane, wanda ake sa a ƙarƙashin wannan raga, sunansa gungume. To jam'insa da Hausa gumakai. Shi kuma gunki wanda kafirai suke bauta, jam'insu gumaka. Yauwa, kaman allo ne da kuma allolin kafirai da suke cewa alloli ne. Kaga alloli ta ake faɗa, amma in jam'in allo ne, alluna ake cewa. Allo jam'insa alluna, 'yan alluna. Amma allolin kafirai can alloli ake cewa, amma da mun goma da jam'in alloli, saboda Allahu Allahu kur law kana fi ma alihatun illa Allah la fasadata. An gane ko? Yawa, ba koyar da wasu zamu shiga ba, duk da wani lokaci ana taɓa ta. To wannan ƙasa ta Iran, muna kira ga al'umma na duniya, tunda suna bibiya fiye da yadda ake tunani, tun da haka nan ta zo ta midiya kawai aka ci gaba da yaɗa al'amarin Allah. Karka ce kana da fahimta kaza, shi kafiri kawai inda kana la ilaha illallah da abu ɗaya ne kai a gurinsa. Ci gaba da yi wa Iran addu'a da sauran musulman duniya, Allah ya ba mu nasarori. Kuma shi alƙur'an nan da muke karantawa da kake kallon sa, da Allah ya ce laqad yassarna alqur'ana lidhikr, mun yassare alqur'ani ya Allah. To taisirin nan fa na alqur'ani, akramakum Allah, Allah ya malama nasa, babu wani abin da zai gilma ba gan shi ba. Komai ma barat na fil kitab min shay'in, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka, gwargwadon baiwarka da qur'ani, gwargwadon yadda za ka gane komai, gwargwadon matsayinka. Idan musulmai a yanzu su ce ai Iran mazhabin Shi'a suke, duk nan ajiye ta mala, masu la ilaha illallah ne, mu ai ba 'yan Shi'a bane. To amma a yanzu wata kusan ta fi wata kusa. Iran ƙasa ce ta musulmai kuma jarumar ƙasa. Famani ta da alaikum fatadu alaihi bi mislin ma da alaikum. In aka rasa irin wannan aka ci nasara a kansu, to musulmi ne yayi ƙasa, musulmi ne ya ƙasa, saboda su maƙiyan abun masu ƙoƙarin taɗiya ne a lamarin manzan Allah kullum, Yahudawa ne. Saboda haka Allah ya baiwa Iran cin nasara da mu gaba ɗaya a cikin lamarinmu. Saboda akwai wani abu na siyaƙin Ƙur'ani inda za ka gane Ƙur'ani yana nuna wata kusan tafi wata kusa. Manzan Allah yana Makka, sababin saukar wannan surat Rumi, alif lam mim, ghulibatur rum fi adna al-arab wa hum min ba'da ghalabihim sayaghlibun. Wato Farisa ita ce suke bautawa gumaka, arna ne, sai suka ci Rum. Su kuma Rum, Italy, mutane ne waɗanda suke ahalil kitabi. To ana yin wannan yaƙin, su maguzawa sun ci nasara akan Rum. Maguzawan cikin Makka kafirai sai suka dinga murna, ba fa dangin iya ba na baba. Me yasa? Muƙaranar addini. Ai suke cewa tun da waɗancan arna mushrikai sun ci nasara akan ahalil kitabi, to ku sani daman nasara tana nan ga arna, za mu ma nan gaba za mu ci nasara akan ku. In ba kuma da muka zo tafsirin, har caca aka sa ta dawakai da ta raƙuma kafin Allah ya haramta caca. Sai na Abubakar ya ce mu ma ai musulman za mu, ai Rum din za ta ci nasara nan gaba. Kuma Allah ya goya wasu sai na Abubakar baya. Sai Allah ya ce alif lam mim ghulibat rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bi'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minu bi nasrillah yansuru man yasha'u. Wannan siyakin na usulubin Qur'ani a garmakon Allah ya kore komai. Su kaga mushrikai farin ciki suka yi da cin nasarar mushrikai, ba dangin iya ba na ba, an haɗa a ra'ayi. To su kuma sai na Abubakar sai suka goyawa ahalul kitabi Kiristoci baya, sai Allah ya goyi bayan hakan saboda su musulmai ne. Ina fata a fahimta. Saboda haka a yanzu duk wata aƙida, me kake, me kake, me kake, Ka ci gaba da addu'a ga Iran, Allah ya bata nasarori. Alfarmar sai na Rasulullah. 'Yan uwa, lokaci yayi, mu ma Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkan lamarin alfarmar manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ban ga malam Zala da ba, ina yana, ban san shi ba. Oh, ya gaji ne.